Faslun fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faslun fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce, fa sunnatu tafsirul Qur'an wa tabyinuhu. Ko kuma ka ce a ba haka ba ne, fa sunnatu tufassiru alquran wa tubayyinuhu. Sunna, hadisan annabi su ne suke fassara alqur'ani kuma suke bayyana shi. Wa tadullu alayhi wa tu'abbiru anhu. Ita take nuni akan qur'ani kuma take tabiri akan sa, expressing. Wa ma wasafa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bihi rabbuhu azza wa jalla min al-ahadith as-sihah. Kuma zai bayani akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta ubangijinsa da shi na hadisai ingantattu, allati talaqaha ahlul ma'rifati, wanda ma'abuta ilimi da imani, al-ma'rifa ana nufin al-iman, suka ɗauki waɗannan hadisai bil qabuli, suka karɓa, wajaba al-imanu biha kadhalik. To shi ma maganganun malaman wajibi ne a imani da shi kamar yadda za a yi imani da alkurani, ko kuma ita sunnar ma wajibi ne a yi imani da ita kamar yadda aka yi imani da alkurani, dan kuwa wahuma wahayani, su biyu gaba ɗaya wahayi ne guda biyu, da sunna ɗin da alkurani. Annabi ya gallaza zance ga wanda ya wadatu da sunna, ya wadatu da qur'ani kaɗai ya ba alkurani. Ya ce wa inna ma harrama rasulullah kama harrama Allah, abin da duk annabi ya haramta to kama abin da Allah ya haramta ne. Daga cikin hadisai da suke magana akan sifofin Allah madaukakin sarki, Allah yana ce, manzo Allah yana cewa yanzilu rabbuna ila as-sama'i ad-dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthul layl al-akhir ko al-akhir فيقول من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. متفق عليه. Hadisi ne wannan sahihi shahiri. Ibnu Abdul Barr yake cewa wannan hadisin talaqqathu al-umma bil qabul, kamar yadda ya faɗa a cikin littafin at-Tamhid. Wannan hadisin al'umma gaba ɗaya sun karɓe shi, kuma abin da ya faɗa dole a yi imani da shi. Ubangijinmu yana saukowa zuwa ga wannan sama ɗin, wannan sama. Daga ina yake saukowa? Daga saman bakwai can kan al'arshinsa. Yana saukowa kulla laila, kowane dare. Amma ga lokacin, hina yabqa sulusul lailil akhir ko al-akhir, lokacin da ɗaya bisa ukun dare ya saura, ƙarshen dare dai kenan. Allah yana faɗa da kansa, waye yake roƙona, waye zai roƙe ni, fa astajiba la, in amsa masa. A lokacin ni da kai muna cikin bargo muna bacci. Wa man yas'aluni fa utiya, waye zai tambaye ni in bashi? Ina masu tambaya na in basu a wannan lokaci. Wa man yastaghfiruni fa aghfira la, waye zai nemi gafara ta a yau in gafarta masa? Hadisin Bukhari ne da Muslim. Wannan hadisi yana tabbatar mana da sifatun nuzul, shi yasa ma sunansa hadisun nuzul a wurin malaman hadisi. Lalle Allah yana saukowa, saukowa yake yi irin wanda ya dace da shi da girmansa, kuma nuzul ne haƙiƙi ba majazi ba. Amma ba wanda ya san kunhi nasa da kaifiya yanda Allah yake saukowa, yanayin saukar ba wanda ya sani sai shi. Kan wani ya ce da gudu yake saukowa, kan wani ya ce a hankali, kan wani ya ce raka shi ake, kan wani ya ce sai ya riƙe kaza ko ya dafa kaza, ba wanda ya sani. Amma dai ana son musulmi ya yi imani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama.
Jama'a, babban dalilin kawo wannan hadisin shine tabbatar da cewa Ubangiji a sama yake. Wannan ita ce lafiyayyar aƙida da Ƙur'ani da hadisi suke goyon baya. Dan jiya mun kawo ayoyi sun fi nawa da suke magana akan Allah yana sama. To in dai an ce yana saukowa ya zo wannan sama, to daga ina yake saukowa? Kaga inda a ko ina yake, kamar yadda sauran yan bid'a suke faɗa cewa Allah yana ko ina, Allah yana ko ina, to ba mu san ya za a yi ya je wurin ba. To ai yana wurin kenan ba. To kaga yana nuna ba a ko ina din yake ba. Lalle Allah da zatinsa yana sama, amma iliminsa yana ko ina, amma shi kansa yana sama. To ya yake saukowar? Matsalar mu sai mutum ya rinka tunanin wai ta kaza ta kaza yake, ba wanda ya saka wannan tunanin. Ka yi imani kawai ka yadda, saboda ba komai kuma aka sanar da kai ba. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Komai ne da ya shafi Allah sai ka sani. Matar ka ma da kake aurenta baka san komai da yake shafinta ba. Akwai abin lalata ne wallahi baka sani ba. Ɗanka da ka haifa akwai wani wasu abubuwa nasa secret ɗinsa ne baka sani ba, ko baka yi saka sani ba, har ya mutu ko ba za ka sani ba. To balta Ubangiji komai da sai ka sani, ba daidai ba ne. Wani zai ce to yaya yake saukan? Sai a ce ba a faɗa ba, ba a faɗa ba, ba a faɗi yadda yake sauka ba, an ce dai mu tabbatar da yana sauka ɗin. Amma yanzu kaga yan bidiya har zagi Ahlus sunna suke zuwa ce kada Allah rabu da mutanen da masu cewa Allah yana sama. Mutum ya zo yana bayyana jahilcinsa irin wannan karara, masu cewa Allah yana sama, Qur'ani ne ya ce yana sama ai. Bai rabu da su, yan Allah yana sama ne waɗannan. Na'am. Na'am.
Mutanen da suke cewa Allah yana saukowa.
Eh.
Yau wannan garin ba mamaki dare ne, wannan garin safiya ce. Yace to shi Allah da suke faɗin nasu sun su yake yi daga sama zuwa yake aiki kuma ba su fasara.
Irin malaman bid'a da suke inkarin wannan akwai su dama. Wai wani ne yana karatun ko a shafa ko me yana faɗa cewa wai Allah nasu da suke cewa yana saukowa. Ka duba irin wannan, ga hadisi nan kuma ga ayoyi nan, ban san ya za su fassara wannan ayoyin da hadisan ba. Wai to ai a wani garin dare ne, a wani garin rana ne, to wai shi Allah nasu zurubtu yake yi? Ka ji irin wannan magana. To amsar da zaka bayar shine sai ka ce Allah bai faɗi ya yake yi ba a garin da yake dare ne ko rana ne, da ya faɗa da za mu faɗa. Ai abu ne mai sauƙi. In ya yi bayanin in a can dare ne ya yake yi, in a nan rana ne ya yake yi, to shikenan sai mu yi bayani. To amma bai faɗa ba. Eh? Laisa ga mislihi shay kuma. Mantawa da ayar suke yi. Ba abin da ya kama da Allah. Mala duk yadda za ka yi tunanin ga yadda yake yi, to babu wani abin da ya kama da shi. Alhamdulillah, ai shi yayi dare a America, yayi rana a yanzu a Najeriya misali, ko shi yayi rana a Canada, yayi kuma yanzu dare a ko asubahi a Chadi, ba shi yayi ba? To shi kuma ya ce yana saukan. So abin da ake da buƙata da ni da kai mu yadda yana saukan, yaya yake saukan mu ba a gaya mana ba. Amma da zai ce maka ce Allah yana sama, yana kaza, ya al'arshi kaza kaza, to kafin al'arshin, kafin ya halicci al'arshin, kafin kaza, kafin kaza, ko kuma ma da Allah ya ce awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama, ko abin da Allah ya fara halitta a duniya shine alƙalami, ko to wani zai iya zuwa ce maka to wai shi kafin alƙalamin shi kuma Allah yana ina? Suna irin wannan tambaya. Mutum ya zo ya rinka maganar da ba a faɗe ta ba a littafi. Kawo mutane ne da mutum zai zo yana yaban wai annabi, wai yana yaban annabi, wai su ce wai takalmin manzon Allah wai ya fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya, ya fi duniya da lahira da abin da ke cikin takalmin annabi. Idan ka yi magana a ce a ba ka sa annabi kenan. Kuma kaga wannan maganar babu shi a nasi, duk masu yaban annabin ba su faɗa ba. Ka ce ba haka ba ne, a ce ka rena takalmin annabi ka ridda. Allah ya sauwaƙe.
Waye yake roƙo na amsa masa? Yana faɗa kullum. Kuma a nan gurin kun ga akwai tabbatar da sifar zance, ashe Allah yana magana kullum kuma sai ya magana. To wannan kuma raddi ne ga yan bid'a da suka ce wai Allah ya yi magana amma tun da ya yi maganarsa ya gama. Su kuma waɗannan wai masu ɗan dama dama ne, wai su ba sa cikin waɗanda suka ce Allah baya magana gaba ɗaya. Saboda an ce baya magana to bebe ne kenan, kurma ne. An tabbatar Allah da ƙasa. Suka ce a ya yi maganarsa ya gama, yanzu duk abin da zai ya riga ya gama. To ya za a yi da wannan hadisin kuma da aka ce yanzu rabbuna kullu laila, yanzu yau daren yau ma sai ya sauko kuma sai ya faɗi wannan maganar. Kenan kaga Allah ya takallamu mata sha'a wa kaifa sha'a, shine kawai aqida lafiyayya. Sannan kuma hadisi yana nuna mana ashe Allah yana kusa da masu tambayansa, kusa yake da su tunda har ya sauko. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani, ko ba ka ba ne? Sannan kuma hadisi yana nuna mana a yi himma, a yi ƙoƙari a nemi rahama da gafarar Ubangiji, musamman a lokacin ƙarshen dare. Duk baccin da mutum yake ya rinka ragewa, yana tashi a ƙarshen daren nan, ko da ku shafa'i da wuturi ne ya rinka yi. Shi yasa malamai suka ce wallahi duk wanda yake da wata buƙata a wajen Ubangiji, na farko dai ya ƙoƙari ya ci halal, na biyu kuma ya kama dare, daren kuma ka seta ƙarshen dare yana da albarka. Duk wanda yake da wata buƙata ya lazimci tashi da daddare ƙarshen nan yana gaya wa Allah, suka ce kawai ya jira karɓan addu'arsa, saboda kullum sai Allah ya faɗi wannan. To ka ko Allah ya taimake ka ka rinka miƙewa kana tashi kana yi, sai ka samu dacewa. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi almu'min التائب من أحدكم براحلته، الحديث متفق عليه. وقوله صلى الله عليه وسلم يضحك الله إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر كلاهما يدخل الجنة، متفق عليه. To ga wasu hadisan su ma masu dan abu, ku yi haƙuri, waɗannan duk hadisan nan da zai kawo su hadisai ne waɗanda suke suna da zurfi, sannan suna buƙatar nutsuwa wajen fahimtar su kuma da bayani. Akwai ɗan implication ko yaya haka. Yanzu nan a hannun hadisin na gaba gashi an ce Allah yana dariya, to wani abun an faɗe shi sai ka ji dirim haka. To nan kuma an ce Allah yana farin ciki. Yace lallahu ashaddu farahan, Allah shi yafi tsananin farin ciki da tuban bawa mumini. Ma'ana idan bawa ya tuba, farin cikin da Allah yake yi ya fi na wanda yake kan dabbarsa. Hadisi da muka karanta sati da ya wuce, mutum yana kan dabbarsa ya shiga daji, a kan dabbar nan akwai ruwansa da guzurinsa da abincinsa da kuɗinsa da komai. Ya fita ya shiga daji, ya shiga sahara, ba bishiya ba ruwa babu komai, bacci ya kama shi ya sauka, ko kuma dabbar ta yi tutsu ta jefar da shi, ko kuma ya sauka bukatarsa ta ɗan adam. To babu wa inda zai ɗaure dabbar, itace ma da zai ɗaure dabbar babu. Kuma ana samu wani a sahara, ko nan Nijar in ka je Agadas, in ka fita hanyar da ake bi a shiga Libya, babu ma hanyar mota dama, yashi ne kawai, ba ko bishiya ɗaya bara gani ba, iya ganin ka kawai yashi ne kawai, ba dutse ba bishiya kawai, iya sai dai ka ga fari kawai, can ƙarshe kuma duhu kawai. To a nan wurin ba rijiya ba ruwa ba inuwa, in za ka ɗaure ma dabba ma babu ma inda za ka ɗaure ta. So dabba nan ta yi tutsu ta jefar da bawan nan kawai ta tafi ta bashi. Ya nema ya nema ya nema ya nema ya nema ya rasa, ba ɗan adam ba kowa, babu ganye ma balantana ya ci maganin mutuwa. Sai ce to bari in dawo inda ta jefar da ni na zan dawo, ko Allah zai kawo ita. Ya ga mutuwa ta zo, ya ce bari in je in mutu a inda ta jefar da ni. Yana komawa sai Allah ya taimake shi, dabban nan ta dawo da kanta wurin.
Yana ganin wannan dabba, saboda tsabar farin ciki da ya riƙe ta, ce kai ya Ubangiji, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Wai saboda tsabar farin ciki. Yanzu za a kwatanta farin cikin da mutumin nan zai yi? To idan bawa ya daga hannu ya ce astaghfirullah, ya tuba akan laifinsa, to farin cikin da Allah yake yi to ya fi na wannan bawa da ya jefar da dabbarsa ta bata masa ta dawo masa. To Allah ya fi son bawa ya tuba sama da wannan. To abin da ya dame mu a nan gurin, hadisin Bukhari ne da Muslim, riwayar Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda. An tabbatar wa Allah farin ciki. Ashe ana iya cewa Allah yana farin ciki, duk da cewa sifar farin ciki dan adam ne yake yin ta. To shine malaman tauhidi suke cewa akwai sifofin da a suna sun yi iri ɗaya da na Allah, a suna, name ɗin, ko ba haka ba ne? Suna iri ɗaya ne da Allah, amma haƙiƙanin yadda abun yake, laisa kamislihi shay'un huwa samiul basir. To ku yadda aqida ta Ahlus sunna, tunda littafi yana magana ne aqida Ahlus sunna, ku tabbatarwa da Allah sifar da ya tabbatarwa kansa. To yan bid'a sun zo ce a ba za a ce yana farin ciki ba, ba za a faɗa ba. Hadisi na gaba ya ce yadhakullah, Allah yana yin dariya ga mutane guda biyu, ɗayansu ya kashe ɗaya. Allah yana dariya wa mutane biyu, ɗaya ya kashe ɗaya, kuma amma dukansu gaba ɗayan aljanna ne. To ɗaya ya kashe ɗaya, da wanda ya kisan da wanda aka kashe. Wannan hadisin yana nuna mana mu tabbatar wa da Allah sifar dariya. Ku kula fa, littafin nan dama akan me? As-sifat ne. Eh, gaba ɗayansa wannan al-aqidatul wasitiyya yana magana ne akan sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. So yanzu a nan kun ga sifar farin ciki za a yi wa Allah, za a tabbatar masa. Sifar dariya, kar wani ce yanzu kai Allah zaka ce yana dariya, ka ridda. A'a, annabi ya ce Allah yana dariya, amma wace irin dariya Allah shi ya bar wa kansa sani, mu ba mu sani ba. Yanzu baran tambaye ku, dabbobi suna dariya? Kun taba ji an faɗa ko rago ko akuya ko bijimi ko kare ko tunkiya suna dariya ko ba sa dariya? A'a, ala ilmin fa. Eh? Ban ji ba. Sa ba ka dariya sai hamma ko? To ina gani yana da kyau a tambayi masana dabbobi, halittar dabbobi, a tambaye su a ce suna dariya ko ba sa yi. Cewa ba sa yi fa ba ilimi ba ne. Kawai ba sa yi dan kawai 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 shikenan ba sa yi. Wannan ilimi ne? Na wa alaikum salam. Suna yi ko? To me dalili?
Saboda kamar dabba ta gani ta ga ya da ko motsin ta za ka ga ta yi kuka, in kamar ɗan kare ne yana tsalle tsalle yana murna.
To wannan ya ce wai suna yi, wai saboda idan mutum in ya dawo gida dabbarsa, galiban dabba in ta game ita tana nuna wata alama ko ta yi kuka, in kuma kama ko kare ne ko na ya ta tsalle tsalle ko na maka ko rago ne shi ma haka. To wannan farin ciki kenan za a ce suke yi. Dariya na ce maka dariya. Na'am.
Abin da ya tabbata, dabbobi ba a iya yanke musu hukunci saboda dabbobin da muke tare da su na gida. Da yawa iya abin da aka fahimta suna iya nuna wa farin ciki gaskiya. Ni abin da na sani kuma ɓangaren da animal science ne ke gaskiya. Iya farin ciki ake iya fahimta a cikin dabba. Namu da gida da muke da tare da su.
Bakin ciki fa?
Ana fahimta shi.
Ta yaya?
Ta da yawan lokuta in dabba ta yi bakin ciki ko dai ta hauri mai ita ko lokacin da zuciya lokacin da zuciya saurara sa.
Gaskiya ne. To Allah yana yin dariya hakikatan irin dariyar da ta dace da shi, kuma yana yin farin ciki hakikatan irin farin cikin da ya dace da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin faɗa. To ya za a yi wani ya kashe wani kuma duk shiga aljanna? Yaya abin za mu iya warware wannan hadisin?
Na'am.
Shine musulmi da kafiri.
Musulmi da kafiri su yaƙi.
Sai kafirin ya kashe musulmi.
Musulmi da kafiri su yaƙi, sai kafirin ya kashe musulmi, ya samu shahada. To
Haka shi kafirin sai ya aiki na gari.
Sai kuma shi kafirin ya yi aiki ya musulunta, Sai ya mutu kuma in Allah ya bashi aljanna.
Aiki na gari kuma sai ya mutu.
Kaga ɗaya ya kashe ɗaya, sun samu aljanna ko? To sai me kace kai kuma? Kama hadisin Sayyidina Hamza da Sayyidina Wahashi ko? Wahashi kaga shi ya kashe Sayyidina Hamza, kisa mugun kisa. Shi ya kashe Mus'ab ibn Umair, mugun kisa, yana kafiri, amma daga baya musulunta. Su sai aljanna, shi ma kuma yana aljanna, sahabi ne.
Ya karama Allah, cikin wannan hadisin.
Na'am.
Abin nan ya riga ya gabata, Allah ya riga ya yi, saboda cikon hadisin yana cewa wani ne kashe wani da ya shahada, shi wanda aka kashe, shi kuma wannan sai musulunta, shi ma da aka kashe shi a jihadi.
Ya shahada ba? Eh, shine dai wani ya musulmi dai ya kashe kafiri. To kun fahimci wannan ko? Yanzu a nan kenan mun tabbatar wa Allah sifar me? Dariya. To ga wata sifar, mamaki, ko ka ce ko burgewa, haka akan fassara shi ajab. Ajib rabbuna min qanuti ibadihi wa qurbi ghairihi ko ghairihi kai. Yanzuru ilaikum azlina qintina fayadhillu ko fayadhallu yadhaku ya'lamu anna farajakum qaribun. Hadisi ne hasan. Bari mu bi kalmomin. Akwai kalmar qanut ibadihi, qanut ibadihi. Kalmar alqanut wato ɗauke tsammani. La taqnatu min rahmatillah, ma'ana Allah yana mamakin ɗauke tsammani da bayi suke. Kenan za mu tabbatar wa Allah sifar mamaki, amma fa ba irin nawa da naka mamakin ba, dan ni da naka akan jahilci ne da rashin sanin abu, ko abu ya zo ya burge mu wanda ba ma tsammanin sai mu ga ya faru. To shi Allah sunan ne iri ɗaya, amma nasa daban ne. Qanut ibadihi, ɗauke tsammani. Al-qanut shiddatul ya'si ake cewa. Kamar misalin an ɗauke tsammanin ba za a samu ruwan sama ba. Kamar misalin wani ya ɗauke tsammanin ba zai samu gafara Ubangiji ba. Qurbi ghiyarihi, wato qurbi ghiyarihi, wato kusancin canja abu da Allah yake yi, taghyirihi lil hali lati hum alaiha kenan ko. Allah ya canja mutum daga wani hali ya dawo wani hali. Yanzu yanzu nan kaga mutum matsiyaci ne yana cikin tsiya, yanzu kuma sai Allah ya gyara shi ya zama na kirki, ya ce yanzu wani shine kaza. Ko kuma mutum yana cikin kunci, yanzu yanzu Allah ya dawo da shi cikin halin wadata. Kun ga a nan gurin akwai tabbatar wa Allah sifa daga cikin sifofi kamar haka: al'ajab, mamaki, wato irin mamakin da ya dace da Ubangiji. Wato Allah yana mamakin ɗauke tsammani na halin ɗan adam, na ɗan adam, da kuma irin canja, wato canjuwar halinsa daga wancan zuwa wannan. Yanzu ka ga yayi kaza, zai kaza. Allah yana kallon ku, da ya ce yanzuru ilaikum, Allah yana kallon ku. Kaga akwai tabbatar wa Allah sifar kallo, Allah yana kallo. Azlila, in an ce al'azlu a larabci, wato kuna cikin tsananin wato rauni, shiddatu da'afi, shiddatu da'af. Kalmar qanitin daga alqunut din ne da ya asu ɗauke tsammani, ɗauke tsammani daga ruwan sama. Suna cikin kunci, suna cikin rauni, kuma sun ɗauke tsammani Allah bai zai ba su ruwa ba. Fa yadhallu yadhaku, kawai sai ya kasance yana yin dariya. Allah sai ya rinka dariya saboda ya ga kun gama ɗauke tsammani, kai ka haƙura, an shiga wahala, kana ganin kai ba za ka taɓa samun wadata ba. Allah yana mamakin wannan yadda kake yanzu yanzu halinka ya zo ya canja, To kuma sai Allah ya zo yana yi maka dariya, ya alamu anna farajakum qarib. Allah ya san cewa buɗi yana nan gaba amma baka gani. Buɗi yana nan gaba amma baka gani. Kaga wannan yana nuna mana a tabbatar wa Allah sifar dariya, a tabbatar wa Allah sifar ilimi tabaraka wa ta'ala. To za mu dakata da saboda yanayi na lokaci, insha Allah sati mai zuwa sai mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, da kuskure Allah ya yafe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.